Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
To fa, a nan ake yin tawo ya ce tana ƙasa tana dabo yayin da aka yi mai dami ɗaya sata. Ko kuma mu ce ta faru ta ƙare a karin maganar Hausawa kenan. Lallai babu shakka jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta fito ta yi magana da irin yawun da take ganin za ta kare kanta. Wannan lamari ya yi matuƙar bawa mutane mamaki duba da yadda jarumar ta fito ta sauke wani girman kai da ake tunanin tana da shi da komai da komai akan lamarin yadda aka tambaye ta me yasa ba ta yi aure ba, yayin da take ba da amsoshi kamar haka. Ta bayyana wa duniya haka zalika da ɗimbin mutanen da suke jin soyayyarta a ransu. Lallai babu shakka ƙofa fa a buɗe take. Ita ma abin da babban ma abin da yake bata mamaki shine yanayin yadda mutane suke fitowa suna challenging ɗinsu. Suna ganin cewa kamar ita Hadiza Aliyu Gabon ta fi kowa ne a duniya, shi yasa ba za ta yi aure ba ko kuwa menene abin da yasa. Yayin da ta ce mutane da dama suna discrediting ɗinta akan cewa idan dai sun fito sun gaya mata ba lallai ne ta amince da batunsu ba. To ta ya za a ce ana neman aurenka ba kuma a fito an gaya maka ba? Mutane da dama sun ce ana neman aure na, wanda ni kuma daga ɓangare na ban san hakan ba. Idan dai har mutum masoyina ne na gaskiya, babu wata dalili da zai sa ba zai fito ya bayyana abin da yake cikin zuciyarsa ba. Allah subhanahu wata'ala shi ne ya yi ni, haka zalika shi ya yo mai furta mun. Idan dai har jinin mu ya zo ɗaya, suka ga babu shakka lokaci ya yi kawai ni ma da zan shiga daga ciki. Amma maganar wai ka ce kai kana soyayya da ni a fili, lalle babu shakka bata taso ba, tunda ni baka zo ka same ni ka gaya mun ba. Duk wayanda suke cewa suna so na, suna yi min so ne irin na dokin yaro, yayin da suke ta zambaɗawa dokin su gudu, kuma ba dokin ba ne na gaske, dokin kara ne. To kaga kenan ni suna can suna yin abubuwan su wanda ni kawai ban sani ba. Yayin da wannan furici nata ya yi matuƙar bawa mutane mamaki duba da irin yanayin yadda ake tunanin cewa lallai babu shakka jarumar Hadiza Aliyu Gabon za ta yi girman kai ko kuma za ta fito ta ce duka waɗanda suke fitowa suna cewa suna son ta, duk da maganar bata zo kanta ba, to ita ba su yi mata ba. To amma ta fito ta kare kanta da kalamai masu zafi wajen ganin cewa idan dai har mutum ya ji kuma yana so dama ya gaya mata cewar yana son ta, to fa babu shakka ƙofa a buɗe take. Ta ce ita wannan duk ba wata matsala ba ce, amma maganar a ce ana son ka kuma an kasa zuwa a sanar da kai ko kuma kai baka sani ba, wannan ma ba abu ba ne mai kyau, kuma ba wani dalili ba ne wanda ya kamata mutane su hau kai su zauna wajen ganin cewa Hadiza Aliyu Gabon ta zama mai girman kai. Yayin da take karawa da cewa ita a karan kanta wannan babban sha'awa ce a gare ta na ganin cewa ta yi auren a daidai wannan lokaci. Duba da cewa za ta je wajen taron wani ɗan uwa ko kuma waɗansu abokai, kaji ana cewa yau ƙawarta wane wacce aka ɗaura wa aure, haka zalika yau ɗan uwanta wane aka ɗaura wa aure. Wannan kaɗai ba ya so ya sa ta ji sha'awar aure a ranta ba. Shin wannan wani irin rayuwa ne da har ake ganin cewa kamar jaruma Hadiza Aliyu Gabon ba za ta yi aure ba? Masu irin wannan lissafin ku daina. Haka zalika masoyana na gaskiya wajen ganin cewa in kun fito kun gaya min ba zan so ku ba ko zan nuna muku wani abu, to ku daina. Halittar Allah ce ni kamar yadda kuke halittar Allah, kuma ya mace ce ni kamar yadda aka auri uwata aka haife ni, ma ina so in yi aure in haifa waɗansu waɗanda kuma ni ma kaina zan huta da su kamar yadda mahaifana ni ma suka huta da ni. Wannan magana ya kamata a daina yin ta a daidai wannan lokaci. Ni kaina ina da burin auren, haka zalika mai auren ne bai fito ba, wanda auren ake yin sa ake maganar auren kamar wasan yara. Tunda dai kamar wasan yara ne mana, mutum bai zo ya tunkare ka ya gaya ma ba, sai dai a gari ai ta yaɗi. Kaga kenan kai ba da baka sani ba abin ya zama wasan yara. To lalle babu shakka ita irin wannan sokanar ta ce ta rufe ƙofar ta, amma ta buɗe ƙofar masoyan gaskiya. Duk wanda ta ga yayi mata kuma yana son ta da gaskiya, to fa ita babu shakka za ta baya haɗin kai wajen ganin cewa ya kai ga aure a raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan daga cikin jarumar ta cikin masana'antar Kannywood ɗin wacce aka daɗe ana gwagwarmaya da ita, wato har yau kuma ana ci gaba da gwagwarmaya da ita a cikin masana'antar ta Kannywood, wato Hadiza Aliyu Gabon. Ga masoyan Hadiza Aliyu Gabon, to fa lalle babu shakka ƙofa a buɗe take in dai ka san kai masoyin gaskiya ne. Yayin da ta buɗe maku ƙofar ku kuma sai ku shimmatu wajen ganin cewa kun zo kun bawa fulawar ku ruwa in dai da gaske kuke yi. Hadiza Aliyu Gabon ta ce bata kasance yadda mutane suke tunaninta ba ƙwarai da gaske.
Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa tana tare da ku masu sauraron mu na yau da kullum.